Ka taɓa ganin wanda zai baka ƙibugu ya ce wannan in ka shiga cikin kabari kai da mala'iku lahiya launi? Wallahi da hayaniya ce. Duk wani wanda zai ma wani abu bakin shi a duniyan ne, to lahira fa. Shi yasa yan uwa, rayuwa mi ba ta da tabbas. Kai imani da alkiyama. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya ba labari ka alkiyama ka yarda. Kun ga alkiyaman nan ko? A ɗabi'a ne na ɗan adam wanda yanzu da Allah zai zawa ce to duk wanda ke na yanzu, duk wanda ke duniya su tashi su tai can, can ne za a kiyama. Wani sai ya ce ni ho kiyaman nan Allah bai shirya ba, a bar ni in gama shan shayi na ko in gama kallon film ina ko in gama karatu na. Amma ya Allah zai yi? Sai Allah ya ce idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage, tunda aka heka ka taba ganin sama ta tsage, to za ta tsagewa. In ta tsage ai kai tunanin haɗawa za ta yi komi. Allah ya ce wa azinat li rabbiha wa huqqat, za ta yi shiru bayan ta tsage ta ce Allah mi kake so a yi. Wa idhal ardu muddat, shine mi wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta hiddo duk abin da ke da kwai cikin ta. Sai mutum ya ce wa qala al insanu malaha, mi ke faruwa yau? Allah ya ce yawma idhin yatazakkaru al insan ma sa'a, ranan ne mutum zai samun sakamakon abubuwan da ya aikata. Ranan ne in mutum bai aikin kware ba, yawma idhin yatazakkaru al insanu kuma wa anna lahu dhikra, zaka nadama nadamar da bata da amfani. To amma sai kaga sama ta rikito, kaga ƙasa tana ta hiddo abubuwan da ke da kwai ciki. To yanzu kai daga an ce ma ta yi can ba dole ka ta yi ba. A ba ku ga yanzu iko in suka zo za su rafal ba, in suna son su kama yanzu in suka shiga wani yanki suna son su kama wa'ansu mutane, to yanzu in suka je sabida kama mutanen nan salim alim zai bata musu lokaci ko za su sha wahala ko, amma sai ya zama na su ɗauki wurin baki ɗaya, suna zauwa duk wanda suka gani sarabke shi su kwashe shi su tallashi mota, da ya san me ake da bai san me ake ba. Kai yanzu daga an zo gare ka daga an ce hawo mota kai ga zama. To hikima na Allah su, saboda mi dan adam taurin kai ke gare shi. To haka bayanin da ya kawo muna har muka ja arkanul iman shine kaddara. Ka yarda kaddara akwai na alkhairi akwai na shari, ita kuma kaddara akwai mutlaka akwai muqallada, akwai wanda kaddara wanda Allah subhanahu wataala yake alakanta ta da wani abu, akwai kaddara wanda kuma ba ta da makawa a rayuwarka sai ta same ka. Kamar yanzu misali hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa duk mutumin da ke son Allah ya ƙara mishi rayuwa, duk mutumin da ke son ya samu tsawon rayuwa, yayi rayuwa mai albarka, duk mutumin da ke son ya samu arziki a rayuwar shi, annabi ya ce sadar da zumunta. To kaga malumai sun tattauna kan wai kwanikan da aka baka za a ƙara ma ko kwanikan ne Allah zai ja su yi ta albarka naka. To kaga wannan annabi ya ce in mutum na son arziki ko kuma in mutum na son yayi doguwar rayuwa sai ya mi sai ya sadar da zumunta. Kenan wanda bai sadar da zumunta ba bakin abin da ya ibo bakin shi kawai zai yi. Sai Allah ya ce yanzu duk wanda ya bi shi zai sa shi aljanna, wanda bai bi shi ba zai kai shi ina? Zai kai shi wuta. To yan uwa, kaddara akwai na alkhairi akwai kuma na mi na shari. Ana son musulmi duka yayi imani da su. Sai Allah ya ce wa yuqimuna sala, su ne wanda suke tsayar da sallah. Wanda a bara nan mun zo da littafin Muhammad Nasiruddin Albani mai suna Asli Sifatu Salah, mujalladi guda 3, wanda mun taɓa bayani dangance da abin da ya shahi sallah. Kuma haka a yanzu haka muna kan karatun littafin Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littahi ne wanda yake ma bayanin sallah annabi tun daga kabbara harama Allahu akbar har zuwa salama assalamu alaikum ka annaka taraha, kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala Albani ya rubuta wannan littafin. To muna kan karatun shi da azumin gane ya zo muka tsaida kenan insha Allah mai so zai iya neman wannan karatutukan dan ya yi dan ya amfana. Kuma akwai muhadara wanda muke siffa sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina ji ita ma wurin zama biyar muke, wurin kaset guda biyar ke da kwai kan bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita sallah abu ce wadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Duk mutumin da ke son ya samu percentage mai tsawo a cikin sallar shi, annabi ya ce wani zai yi sallah bai huce ya samu kama 30% ba, wani bai wuce ya samu 10% ba, wani bai wuce ya samu 40% ba, wani bai wuce ya samu 80 ba, wani bai wuce ya samu kaza ba. Kai wani ma zai yin sallah sai dai a biyo shi bashi, ko ba haka nan ba? Fawailu lil musallin.
Wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bai tahiya. To a hidda a ɗauka kawai, a hidda a ɗauke shi simple. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka. Insha Allah ta'ala, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, kamar yadda a wannan shekarar ma bisa ƙaddarawa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai suna Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarunfa a wannan gari namu na Maraɗi. A shekarar bara da ta wuce mun yi tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci. Muka ce insha Allahu ta'ala in Allah ya nuna muna masu rai da lahiya za mu zauwa mu ci gaba da tafsiri a wannan masallaci. To alhamdulillah, Allah ya azurta mu da kyauta na rai da lahiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala matuƙa kan wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ya azurta mu da ita. A bara mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce bayin shi na ƙwarai su ne allazina yu'minuna bil ghaib, wanda suka yi imani da abu wanda yake na gaibi, wa yuqimuna as-sala, kuma suka tsayar da sallah. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum, kuma na daga cikin arzikin da mu Allah muka yi musu, Allah ya ce yunfiquna, suna ciyarwa. Kenan insha Allah ta'ala shine inda za mu tashi. Wannan kuma shine darasinmu na nawa? Shine darasinmu na 18 A tafsirin Alƙur'ani mai girma, a cire shi a mai da an dai bai ba da sauƙi. Kenan a gurguje insha Allah ta'ala zan ba malam ya buɗe muna da karatun Alƙur'ani ko da aya 2 zuwa aya 3 insha Allah ta'ala sai mu ci gaba da bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
To, alhamdulillah, kamar yadda insha Allah ta'ala ya tabbata a sunna, duk wani abu da za a ana iya buɗe shi da karatu alƙur'ani da kuma khutbatul haja.
To alhamdulillah, Allah ya azurta mu dukan mu. Kamar yadda muka ce a bara, mun yi tafsirin suratul Fatiha a gulguje, har mun shiga cikin suratul Baqara. A cikin suratul Baqara muna aya ta 3. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wanda mun yi bayanin menene alif lam mim, kuma mun yi bayani dangance da ake cewa zalikal kitabu la raiba fihi. Allah ya ce kaga wannan littafi da Musa Allah muka sabkar, la raiba fihi, babu kokonto wannan littafi daga wurin Allah subhanahu wata'ala yake, kuma babu shakka dangance da duk abin da ka gani a cikin Alkur'ani. In ya faru Allah ya baka labari, to ka yarda da abin ya faru. In Allah ya ce ma zai faruwa, ka yarda. Allah ya ce kuma shi wannan Alkur'ani hudan lil muttaqina, shiriya ce ga bayin Allah wanda suke masu taqawa, masu tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya samu a cikin su. Allah ya ce su ne suwa alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne wanda suka yi imani da gaibi. Menene ake ce ma gaibi? Shine duk abin da ya ɓoyan maka. Malumai suka ce gaibi kuma ya danganta da abin da ya shahi abubuwan da za su faruwa a ina a duniya, abubuwan da za su faruwa a cikin aljanna da wuta, babu wanda ya san wannan abubuwan sai Allah subhanahu wata'ala. To al'amarka na gaibi suna da yawa, wanda su ma wannan mun yi bayanin su a bara, an muka kawo misalin wasu daga cikin masu inkarin wannan, ana ce musu masu aƙida na mi na ƙadariya, wanda abin ya faru da su. An samu wani wanda ake ce ma Ja'ad, ya zo yana inkarin cewa wai da abin da zai faruwa gobe Allah da kanshi, shi ma Allah bai san abin da zai faruwa gobe ba, sai abin ya faru Allah zai sani. Ya zo yana yaɗa wannan muguwa aƙida. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga irin wannan aƙidin. Sai malaman yankin suka ce to wannan abin da ka zo da shi mu ba mu san da shi ba, amma dan haka za mu yi takakkiya mu yi tun daga nan mu je Makka ko Madina domin mu samu malumai daga cikin sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin su yi mana bayani dangance da wannan abin da kai kake mi da kai kake ce mana. Ya aka yi ana nan katsam sai suka haɗu da babban sahabin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine wa Abdullahi bin Umar rahmatullahi alaihi. Da suka haɗu da Abdullahi bin Umar suka ce ya kai wannan babban malami, to mu yankinmu inda muke wata babbar fitina ta faru. Mecece fitinai? Shine mun samu wasu suna inkarin abin da ake ce ma Allah ya san gaibi. Wai duk abin da kaga zai faruwa Allah ma bai sani ba, sai da abin ya faru Allah ya sani. Ko da wannan sahabi ya daga baki na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi bin Umar, sai ya ce ka ce ma wa'annan mutanen masu cewa Allah bai sani ba, ya ce ka ce babu ni babu su, kuma su ma babu su babu ni. Mi yake nunawa? Wannan abin sun yi mi sun ɗauko wata hanya wadda ba ita bace annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar wannan sahabba a kanta. Aqida ingantacce, aqida na ahli sunnati wal jama'a shine ka yarda tun abin da za a yi farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, to Allah yana da masaniya da wannan abu. Kamar yadda ake cewa ita wannan rayuwa ta duniya kamar tras ne mutum zai bi, duk abin da zai faruwa gare ka Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tsara ga yadda za a kasancewa, ga yadda za a kasancewa. Abin da kawai ake buƙata mu da mu yi riko da sababi. Kenan kun ga ba aqida ba ne ba mai kyau musulmi yayi riko da wannan aqida. Kai tsaye Abdullahi bin Umar ya ce a ce musu babu su babu ni, kuma ni ma babu ni babu su. To haka sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wani da ake ce mishi Sabig, shi ma zamanin Umar, Allah ya ƙara ma Umar yarda. Sai aka ji labarin yana yaɗa jita-jita na cewa wai cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyi wanda suke suna kama da juna, wasu ayoyi wanda suke suna rikitarwa.
Wanda kame da Allah yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. To ana son duk abin da aka ce ma, duk abin da aka ce muna Allah yayi umarni da wannan abin, to mi yarda matakar a cikin Alkur'ani ne ko hadisi ne. Sayyidina Umar da ya ji labarin wannan mutumin, sai Umar ya ce aje a zo mishi da shi. Ko da aka zo mishi da shi, Umar ya sa aka yi mishi tanadin manya-manyan bulalai masu zahi, aka gurhanar da shi. Kaji yadda mazaje suke. Umar bai ce mishi komi ba dangance da laihin da yake aikatawa. Umar ya sa aka liƙa mai kashi, ko kuma Umar ya bashi kashi har sai da jini na hita a cikin jikin shi. Ya ce gobe ma a maido shi, gobe ma aka sake maido shi, sai da aka yi kwana 3. Ya ce ya khalifa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka yarda, wallahi na gane matsalar ba a ƙur'ani ba take, a kaina take. To shi yasa musulmi mu yi imani da littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana, mu yarda da littafi ne wanda babu kokonto a cikin shi, kamar yadda muka yi bayani shekara da ta wuce. Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, bayin Allah su ne wanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna sala, suke tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga cikin arzikin da Allah subhanahu wataala ya azurta su. Bayan Allah, mun yi bayana abin da ake ce ma an tu'mina, menene imani? Hadisin Umar, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa wani mutum ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya hada kahuwan shi da kahuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya Rasulullah, akhbirni anil Islam, ya kai manzon Allah ka bani labari me ake ce ma musulunci. Yace al-islam shine an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Sai ya ce wa tuqimu sala, ka dawwama kan sallah, ka ci gaba da yin sallah, kaka yarda sallah ta barka. Yace mi wa tu'ti zakka, ka bayar da zakka, wa sawmu Ramadan, da azumin watan Ramadan, wa hajjul bait, da kuma mi aikin haji ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma. Sai ya ce mishi sadaqta, kayi gaskiya. Yace akhbirni anil iman, ka bani labari menene ake ce ma imani kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce al imanu, abin da ake ce ma imani shine an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kai imani da littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar, wa rusulihi, kai imani da duk manzannin Allah, da annabawan Allah kai imani da shi. Sai ya ce mi wal yawmil akhir, kai imani da ranar tashin alkiyama, wa tu'min bi qadrin khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara na alkhairi ko na shari. ‘Yan uwa a gulguje, wannan su ne ake ce mami arkanul iman, rukunan imani guda shidda. Musulmi ba zai taɓa zama mai imani ba sai ya yi imani da wannan abubuwa. Muna fahimta ‘yan uwa, wanda imani da Allah ana son musulmi ya yarda Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye, ko kamar yadda Allah ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, Allah ya ce ku roƙe ni da shi. Duk matsalar da mutum yake da a rayuwa, in dai zai tashi cikin dare ya rinka gaya ma Allah, ya rinka tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala, Allah zai biya mishi bukatun shi. Allah ya ce ka rabu da masu shishigi, ka rabu da masu wuce gona da iri wurin ambatona. Yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah yana da siffofi madaukaka, siffofi kyawawa. To duk wata siffa da Allah subhanahu wataala ya baka shi, ana san a matsayinka na musulmi mai imani ka tabbatar ma Allah subhanahu wataala da wannan siffai. Na daga ciki ‘yan uwa a gulguje, Allah subhanahu wataala yana da hannu. Amma in an ce ma ya hannun Allah yake, ka ce baka sani ba. Amma tunda Allah ya ce yadullaha fawqa aydihim, ko lokacin da sahabbai suka zo mubai'a, Allah ya ce ai lokacin da sahabban nan suka yi mubai'a, hannun Allah ne akan hannayen wannan sahabban. To ka yarda Allah na da hannu, amma in an ce ya hannun Allah yake, ka ce baka sani ba.
Kaka kalla hannunka kamar na tumke da ta yi sati bata ci dusa ba, ka ce to haka, a'a ba haka ba. Allah yana da hannu amma babu wanda ya sanya hannun Allah yake. Na daga ciki Allah ya ce shi as-sami', shi Allah mai ji ne, to ka yarda da Allah yana ji, ka yarda da Allah yana gani. In an ce ya idanuwa Allah suke, kaka kalli naka kamar hitilan mota ka ce a'a ni ma idanuwa Allah suke. A'a, shi Allah wala hituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, ba abin da zai boyuwa daga ilimin Allah subhanahu wataala. Kai yanzu baka san me ke bayanka ba, amma Allah ya san me ke bayanka. Haka nan ne, Allah ya san duk duhun da za a shiga, shi Allah bai buƙatar sai ya haska ya ga me ke faruwa. Kaga tun nan ka yarda da ganin Allah da naka ba guda ba ne ba. Sannan yanzu sabro yana da hannu ko yana da ƙahuwa ko? Ka yarda yana da? To Allah subhanahu wata'ala shi ma ya ce yana da mi? Yana da ƙwabri. Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da Allah zai yaye ƙwabrin shi, wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una ko kuma wahum salimuna. Allah ya ce ni Allah a ranar tashin alkiyama zan yaye ƙwabrina. Kaka kalli ƙwabrinka kamar dan kwamuso ka ce na haka Allah yake, ba haka nan ba ne ba. In an ce ma ya kwabrin Allah yake, ka ce baka sani ba. Kamar yadda na baku misali da sabro, in ka kalli sabro zaka ga sabro yana da hannuwa ko kuma yana da kahuwa ko, amma da naka da nashi iri guda ne, ba guda ba ne ba ko. Haka in ka kalli sabro yana da idanuwa ko bai da idanuwa? Yana da idanuwa, amma da naka da nashi iri guda ne, ba iri guda ba ne ba ko. To walillahul maslul a'la, Allah shike da cikakken misali kan wannan, shine maɗaukaki. Dan haka na Allah ba irin na kowa ba ne ba. Abin da ake so, tunda Allah ya ce ma akwai, to kawai ka yarda. Ko Allah subhanahu wata'ala ya ce yana da diddige, kaka kalli diddigen ka cike da kaushi kai dibin irin shi ne wanda in kadangare ya zo sai ya kwana ciki, ba haka nan ba. A'a, na Allah ba haka nan yake ba. Na Allah ya yake ba mu sani ba tunda Allah bai bayyana mana ba. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa yawma naqulu li jahannama halim tala'at wa taqulu hal min mazid, Allah ya ce za mu ce wai ke wutar jahannama kin koshi? Ta ce ya Allah akwai ƙari. Allah ya ce wutar jahannama ba za ta koshi ba sai Allah ya buga mata diddigen shi, sai ta ce yanzu kam na koshi. Muna fahimta. Sannan na daga cikin sunayen Allah ko sifofin shi akwai Ar-Rahman, ka yarda Allah mai rahama ne, ko wanda duk muna rayuwa ne nan ƙarƙashin rahamar shi. Ko ka yarda Allah shi Ar-Razzaq ne, mai azartawa ne. Dan haka duk duniya ba mai ba da arziki sai Allah, duk duniya ba mai talautarwa sai Allah, duk duniya ba wanda isa ya yaye ma matsalarka ko damuwarka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin siffofin Allah ko sunayen shi akwai mi? Akwai almutakabbiru. Shi Allah menene? Allah mai girman kai ne. Allah yana da girman kai. Amma kai yanzu in aka ce kana da girman kai zaka ji an yi mi? An zage ka. To kai da mun wane ne da zaka girman kai? Ai girman kai wanda ya cancanci yayi shi yake yi. To shi Allah shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke da kwai tsakaninsu. Shi yasa in ka ce ma Allah almutakabbir, Allah zai baka lada. Kamar yadda yake na ɗaya daga cikin asma'ul lahi husna ko akwai almutakabbir. Allah yana da, ya ce shi Allah mai girman kai ne, to ka yarda Allah yana da girman kai. In an ce ya girman kai yake, kalla irin yadda mutane suke girman kai ka haɗa shi da na Allah. Kamar yadda yanzu Allah ya ce yana da arziki ko, to kuma kai da kanka akwai wanda in ka kalle shi a rayuwa ka sa Allah ya mai arziki, amma ka haɗa shi da na Allah ba guda ba ne ba. Haka nan ne ko? To ƴan uwa, shi Allah subhanahu wataala abin da yake so gabawa in dai ya ce kaza ne to kawai ka yarda. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari za a yi ma mutum tambayoyi cikin kabari ko? In mutum ya mutu za a ce mishi mi? Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qul fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum wa ma amaluka. To ka yarda da wannan tambayoyin za a masu cikin kabari. Kaka ce to ai baka ga yadda kabari yake, ya za a yi wasu mala'iku su shigo, balle an ce mala'iku. A'a, ba haka nan ba ne ba, ba dai Allah ya ba da labari ba. To ka yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya ba da labari. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To kun ji abin da ake ce ma arkanul imani, shine na farko ka yi imani da Allah. Kaka ɗauki shawara, kaka ɗauki maganganu na wasu daga cikin makiya musulunci, makiya addini masu cewa DNA exist fa, wai sam sam babu ma Allah.
Kakka yarda ka ɗauki wannan ɗabi'a, ka yarda akwai Allah. In an ce ina Allah yake, ka ce Allahu fi sama, Allah yana sama, mustawiyan alal arsh, al'arshin ma shi Allah samanta yake. Duk wata halitta da ka sani duniya Allah samanta yake. Muna fahimta? A to wannan na ɗaya daga cikin mai abin da ya shahi imani da Allah subhanahu wataala, ka yarda shi Allah akwai shi. Kan wani ya ce ma to ai babu shi, in ana ganin shi ina yake? Sai ka ce mishi kai kana da hankali, in ya ce eh, sai ka ce ina yake? Gwada mu hankalinka mu gani. Ko akwai wanda zai gwada mu nashi? A ka ce mishi kai kana da rai, ya ce eh, ina ranka yake? Ido mu gani. To akwai abubuwa wanda suke a misalce ne, ba a buƙatar sai an kawo aya da hadisi a kare irin wannan shirma. Sannan ka yarda shi Allah bai kama da kowa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, shi Allah bai kama da kowa. Kuma ka yarda lam yalid wa lam yulad, bai aihuwa ba, ba aihe shi ba. Shi yasa shi Allah bai da dangantaka da kowa, bai da alaka da kowa. Duk wanda ya saba mai kashi zai sha. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin arzikin da Allah ya azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, kahin wani yini ya zo, la bai'un fihi, ranar da babu ciniki, babu sai babu saidawa. Wane yini ne? Shine yinin alkiyama. Wala khulla, babu dangantaka. Ranar nan ni da wane kane da magaji ne, ni da wane kuzan ne, ni da wane ka, Allah ya ce duka bai aiki. Wala shafa'a, kuma babu ceto. Wal kafiruna humuz zalimuna, Allah ya ce kaga kafurai lalle azzaluman mutane ne. Ka taba jin wanda zai cewa to ai malam ka san yadda muke ni da Allah? In ka ce ai ce to ni da shi, ya ce ma ka taba jin wanda ya ce shi kani da magaji ne shi da Allah? Ka taba jin wanda ya ce garin su guda? A ba taba shi ba ko? To ka gane shi Allah bai da dangantaka da kowa. Kawai abin da za ka yi ka bi shi sai ka zamna lahiya. In baka bi shi ba ya yi tanadin azaba. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin ko labari ya taba zo muna cewa akwai wani lokaci da aka yi da babu mu, babu labarin mu? Nan kakafi in mu nan da shekara 100 babu kowa cikin mu. Wai nan da shekara 100 labarin mu ma babu a duniya, ko ba haka nan ba? To yanzu ga mu. Allah ya ce to kai ɗan adam, kai yanzu kai da kake jin magana Allah, sai Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shirya ma hanyoyi guda biyu, ko ka bi Allah ko kuma ka kahurce mishi. Allah ya ce amma ka san inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Lalle Musa Allah subhanahu wata'ala mun yi tanadin sarƙoƙi, mun yi tanadin ankur iri-iri wanda za mu sa wanda suka saba muna. Allah ya ce amman innal abrara, kaga wanda suka yi ba Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ce yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allah zai shayar da su da giya wanda aka yi mata mis da citta, giya a gauraye ta da citta, wani irin daɗi ne ke gare ta, amma ba ga giya ta duniya ba. Giya ta duniya in mutum ya shata ba wari ba yake yi, in mutum ya shata ba maye ba yake, to giya aljanna ba haka nan ba ne ba. Allah ya ci gaba da cewa mi innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. In baka taba ganin gulbin zumuwa da madara ba sai ka ji aljanna. To Allah ya ce ka san mun shirya hanyoyi guda biyu. Kowa Allah ya ce kul kullun ya'mal ala shakilati, kowa ya je ya aikata abin da yake so. Sai kaga wani ya ce shi gaskiya abin da ya zaba yanzu ba azumi ba ne ba, zaka ga mutane ana ta zuwa wurin karatu alqur'ani, wurin tafsirai, ko ba haka nan ba? Zaka ga wani ya ce shi gaskiya bai yarda daɗin kowa ya wuce shi. Wata za ta ce ba ta yarda izzar so ya wuce ta ko gidan Badamasi ko kwana 10 ko kwana 19. Wani zai ce bai yarda labari na ya wuce shi ko sahun. Akwai wanda suna sallan ma sallar ita ce za ta jagora ta kai su ta jahannama. Annabi ya ce to duk mai son ya samu percentage da yawa a cikin sallar shi, ya diba ya sallar shi take da tawa. Muna fahimta yan uwa?
In kana son ka gane percentage inda zaka samu cikin sallah, ka gane wayya sallar ka take da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita dai sallar nan ba abun wasa bace ba. Ita ce rukuni na biyu a cikin rukunin musulunci. Annan Muhammad sallam ya ce duk wanda a alkiyama sallar shi ta yi kyau, to ba a ma bincikan sauran ayyuka, an san ayyukan da sun yi kyau baki ɗaya. Amma wanda labarinka sai ranar alkiyama Allah zai miƙo ma littafi ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka ya ishe ka kayi makanka hisabi. Sai ka ɗauko ka ga duk lokacin ka ka bata shi ne kan kallon arewa, ba ka da aiki sai kallon shirme da hayaniya. Ka ji mutum yana a turo mishi film wai ya bata lokaci cikin azumi. Mala'ika Jibril ya ce Allah ebe mai albarka, Allah kwashe mai albarka, Allah ka tsine mai albarka. Annabi ya ce amin. Sahabbai suka ce ya Rasulullah wane wanga? Ya ce shi ne wanda azumin Ramadana ya wuce Allah bai mai gafara ba. Wanga watan da kuke kallo, rahama Allah lullumkuwa take yi. Za ka ga har wanda bai sadaka yana sadaka, har wanda bai zumunci yana, wani bai ma sadaka sai cikin azumi. Sabida mi? Rahama Allah subhanahu wata'ala ta sabka. A sannan ga daren Lailatul Qadar wanda Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, aminci ne cikin daren baki ɗaya. Allah yana sabkar da mala'iku duk inda suka ga mace da namiji mai imani za su ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun ga na daga cikin imani da Allah, imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan mun yi bayanin su, muna tahiya ne a gurguje. Ka yarda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cikamakon annabawa. Ka yarda daga annaba an liƙe annabta, ba wani shaidani da zai zauwa ya ce shi ma manzan Allah ne. Kamar yadda Allah ya jarrabe mu a wannan zamanin da wasu shaidanun mutane wanda ake ce ma 'yan Ahmadiyya, masu da'awar cewa wai annabinsu, wani mutum ne ya zo nan Indiya ƙazami, wai ya ce wai shi ne annabi ba annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga suna ta plaque mosque Ahmadiyya, kun ga suna da likita, suna ta yawo cikin ƙauyuka. To wannan mutanen ba ma musulmi ba ne ba, saboda mun karanta na daga cikin sharuɗan musulunci sai ka yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzan Allah ne, kuma shine mi ƙarshen annabawa. Daga annabi an liƙe annabta, ba wani da zai zawa ya ce shi ma annabi. Muna fahimta yan uwa. Sannan mi sai ka so annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmi annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Annabi ya ce ɗayanku ba zai taɓa imani ba har sai ya so manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama ga yadda yake son uwayen shi da suka aihe shi, sama ga yadda yake son ɗiyan da ya aihuwa, sama ga yadda yake son mutanen duniya baki ɗaya. Manzan Allah ƙwararren malami ne wanda ya iya misali, kaga sai ya fara da iyaye kafin ɗiya. Duk duniya ɗa na kirki dai ba wanda yake son ya kyautata ma irin uwayen shi, ko? To annan Muhammad sallam ya ce in dai kana son ka zama mai imani ka so ni sama ga yadda ka so wannan uwayen naka. Menene alamar sa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai mai da Alfazazi ya ce wa alamati mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar sa annabi shine aga kana bin sunnar shi. In dai kana sa annabi za a ga kana bin sunnar shi. Daga an ce ma manzon Allah ya ce kaza, ka ce mun yarda mun bi. Daga an ce ma manzon Allah ya ce kaza babu kyau, ka ce mun yarda mun bari. Shi ne alamar sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda yake kuma na daga cikin san manzon Allah ta'atuhu fi ma amara. Duk abin da aka ce annabi yayi umarni kan shi, ka kaskantar da kanka ka yarda da wannan umarnin. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da annabi ya ba da labari ka yarda da wannan abu. Wajtinabu ma naha anhu wa jazara, ka yarda da duk abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mi a kaurace mishi, babu kyau a rabu da wannan abu. Sannan mi ka kiyaye addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za ka shigo da sabon abubuwa a cikin shi ba. Ka yarda addini an cika addini. Annabi ne ya ce Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Annabi ya ce duk wanda ya wani aiki a musulunci wanda ba mu su manzo Allah muka karantar da shi ba, annabi ya ce za a mayar mai da ciye shi, Allah bai amshi wannan aikin ba. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau kam ni Allah na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika ni'imata gare ku ku al'umman musulmi, wa raditu lakum al-islamu dina, na amince muku kadai addinin da za ku yi ku same ni ku shiga aljanna shine musulunci. Yau duk wani wanda yake rayuwa matakar ba musulmi ba ne ba, in ya mutu bai da makoma sai wutar jahannama. Ana son musulmi ya samu cikakken yaƙini duk inda kaga kirista, in dai ya mutu kan kiristancin shi wuta zaya. Haka duk mutanen da ke bibiyar bokaye ko malaman tsibbo ko ƴan bori, shi ma in dai ya mutu kan wannan insha Allah ta zai tahiya. Allah ya tsare mu. Kenan ana son musulmi yayi mi ya maida al'amarin shi ga Allah ne baki ɗaya. Kaga sai a ce an tu'minu billahi wa mala'ikatihi, na daga ciki akwai mala'iku. Ka yarda Allah yana da wasu bayi wai su sunansu mala'iku. Ya suke? Baka sani ba tunda Allah bai bayyana maka ba. Amma wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce suna da mi huhuke ko? To ka yarda mala'iku suna da huhuke. Sannan mala'ikun nan ka yarda Allah ya rarraba musu aiki ne. Cikin mala'iku akwai wanda aikinsa kawai ciran rai. Waye shugabansu? A Azra'ilu ko? To sai dai ba sunan shi ba ne Azra'ilu, sunan shi Malakul Maut. Wannan Azra'ilu ya zo cikin kissoshi ne Isra'iliyat. Sunan mala'ika wanda yake hidara shine wa Malakul Maut. Allahu akbar. Wasu an yi azumi da su bara, amma bana wannan mala'ikan ya tarda su. Yace mala'ikan ne ya ce a kullum duk wata halitta da ka sani a duniya, da mutane da dabbobi, duk in dai abu na da rai, ya ce kullum sai ya gewaya shi, in ba na manta ba so 5 ko so 70 da wani abu. Kullum mala'ika sai ya gewaye kanka. Mala'ikan mutuwa fa daga aika tari ya gewaye lokaci yayi, to shikenan. Kaga in kana tsaka kallon daɗin kowa, sai Allah ya tada ka kana daɗin kowa alƙiyama. Duk wanda ke kallon daɗin kowa alƙiyama ina zaya? Aljanna ko wuta? Haba, kashi zai sha. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na halice ku ne ba dan ku yi komi ba sai dan ku bauta mun. Sannan haka na daga cikin mala'ikun nan akwai wanda su kawai aikin su su sabkar da ruwa. Wake kula da wannan? A Mika'il. Shi ne duk ruwan da ka gani duniya Allah shi ke kula da wannan ɓangaren. Sannan akwai wani mala'ika wanda ake ce mami, wanda shi kuma shi ke kula da wuta. Musunan shi Maliku. Kaga wata jahannama Allah ya iya tanadin bala'i, tana can ana rura ta. Allah ya sa mala'iku kullum wuta ƙara rura ta ake, ba don komi ba saboda kawai wanda ya kahurce ma Allah, Allah ya sa shi ciki. Duk duniya kaga yana azaba da wuta? Babu. To a ce amma azaba da wagga hutar ta duniya. Shi yasa in ka kalli rayuwar nan zaka ga bai dace ba ka sai da imaninka kanta. Kullum Allah yana muna galgadi, wala taghurrannakum alhayatud dunya. Kaka yarda wagga rayuwar ta rude ka, rayuwar da ba ta da tabbas, ba ta da garanti. Ɗaya daga cikin magabata ke cewa ita wannan duniya kamar mace ce karuwa. Karuwa aka ce duk yadda kake jiya mata daɗi ba za ta taɓa tsayawa da kai kaɗai ba. To ita duniya haka nan take, ba za ta tsayawa gare ka kai kaɗai ba. A'a, duk yadda kake jin daɗi wata rana sai kawai Allah ya jarrabe ka da ciwo, ka ga da daɗin nan ya tsaya. Wata rana ma sai Allah ya ce to mutuwa. To kaga rayuwar nan yanzu ka kalla wanda suka mutu bara suna can cikin kabari kwance, ba abin da za su samu sai mi, sai aikin da suka aikata na alheri. To kai yanzu gashi Allah ya baka dama, da za a tado wanda ke cikin kabari a ce da Allah ya baka duk duniya, mulkin duniya da kuɗin shi da abin da ke da kwai ciki, da Allah ya baka dama ka yi nafila raka'a guda, Me za ka roƙo? Za su ce Allah ya ba su dama ne su yi nafila raka'a guda tahi duk duniya baki ɗaya da abin da ke da kai cikinta. Shi yasa ita duniya, ‘yan uwa, ba ta da tabbas. Mu yi haƙuri, mu tausasa ranmu, mu tilasta ma ranmu wurin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ba haka nan ba ko, wallahi al'azim mutum zai yi nadama rayuwar shi. Zai ce, ya ƙulu ya laitani ƙaddamtul hayati, kai wannan rayuwa Allah wadaranta, lallai rayuwa ta ruɗe ni, kullum ina jin wa'azi ana cewa babu kyau yawo ba hijabi, yanzu dai gashi mutuwa ta riske ni, na gane ashe yawo ba hijabi babu kyau. Baki gane ba, dan me? Khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu. Mala'iku za su ciccibe ki, su liƙa miki kashi, kuma wallahi su yi wuta da ki. Wallahi na gane ashe wasa da sallah babu kyau. Aha, baka gane ba dan uwa. Ina ai shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa hin ku gyara kahin mi, kahin mutuwa ta zake ma ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, ya Allah a jinkirta mun kaɗan, fa asaddaqa, Allah zan yi sadaka, wa akun minas salihin, zan zama cikin mutanen kirki. Allah ce ina, walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, ni Allah na yi alƙawali ban jinkirta mara in lokacin ta yayi. Shi yasa ya kai dan uwa, an ce ma sauraron waƙa haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba, ka haƙura ka bari. Kar sai mutuwa ta zo ka rinka nadama rayuwarka, ka rinka cewa kai cona da na sani. Lokacin da aya hijabi ta sabko, akwai wata ana ce mata Hamnatu, sai ta sa hijabi wanda yake hijabi ne transparent, hijabi ne sare-sare wanda ana kallon wani irin kaya ne ta sa a jikinta. Wanda ta shigo gida annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai uwan masu imani ta ganta, ita cewa Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ko da ta ganta da wannan hijabin sai ta kama shi ta cire. Ta ce ke kina matan manza Allah, mijinki ya muna wa'azi ya ce Allah ya ce mu sa hijabi, na sa kin cire. Ta ce ƙarya kike yi, ba shi ba ne Allah ya ce a sa. Ta shiga ta ɗauko mata rab keken hijabi mai kabri, ta ce to shine wannan abin da manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a sa. Akwai wani littafi na babban malamin musulunci Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi, wanda ya sa mishi suna Jilbabul Mar'atul Muslima, tuwahin mace musulma. A wannan maganar da muke ko, wallahi wajibi ne dukkan mu nan, duk wani wanda yake da ɗiya ko mata ya tsaya ya kula ya suke hitawa daga cikin gida. Ya mataka za ta hitawa daga cikin gida, kai ne Allah zai liƙewa ya dan ƙarama kashin tsiya, saboda mi kai Allah ya ɗora ma nauyin ka kula da ita. Haka in ɗiyarka ce. Annabi ya ba da labarin cewa siffofi guda biyu na 'yan wutar jahannama bai gansu ba, amma Allah ya ba shi labari. Na daga cikinsu sai ya ce su ne mata, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat, suna tahiya sun sa kaya kamar babu kaya a jikinsu. Me yasa? Sun sa hijabin ko transparent ne, ko kuma hijabi ne wanda ya seransu yana bayyana ƙirar da ke da kwai cikin jikinsu, ko kuma mi sun sa hijabi mai ado, suna tahiya suna rangwada sama hanya, yadda duk wani in ya kalle su zai sake mai da idon shi gare su. Allah ya ce ga su da mi, ga su ru'usuhunna ka aslimatul bukhtil ma'ila, ga su da kanu sun yi abin da ake cewa a cuci sakarai. Kaga wata ta ɗauko po tasa, wata ta ɗauko moda gaba gaba, sai an kai ana ɗauko randa ana sawa, saboda mi wai duk da a gani a ce abin da ƙarya ce kin san baki da. Annabi ya ce to daga kaga haka ko wannan matan da ke yawo haka, ya ce in ka gansu il'inuhunna, ka ce Allah tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat, saboda daman su tsinannu ne. Annabi ya ce da ka tsine musu baka tsine musu ba, tsinannu ne kawai. To ai mun kamanta na daga cikin imani da manzan Allah mi shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka yarda da abin da annabi ya ba labari. To annabi ya ce duk macen da ke hita ba hijabi, ko kuma in ta sa hijabin bai cika sharuɗa na musulunci ba, ko ta sa hijabin ta maka turare ciki, to duk ta shigo ciki. To kuma wa Allah zai tambaya? Zai tambayi wanda ya ba amanar ta ne. Wane ne? Mijinta ko kuma babanta?
Daga ta yi fantar ga huska za ta yi tawa ka ce lantana saurara, ya kamata mu tsaya mu gane mu juna, ko ba haka nan ba? In dai kina so na, ai bai kamata ki kai ni inda za a liƙa min kashi ba, shine wuta. Wannan dai abu ba wai ba ni so ba ne ke, amma dai tunda Allah ya ce babu kyau, mu yi haƙuri mu bari. Kuma da Allah in tambaye ku yan uwa, in macen arme ko kuma mace ta yi kwalliya ta hita waje, wa za ta makwalliya waje? Musamman macen aure, wa za ki makwalliya waje? A ‘yan waje sun dace su ga kwalliyarta, haramun ne. To shi yasa ko na ɗaya daga cikin abubuwa da annabi ya ce in dai sun bayyana cikin mutane bala'i zai sabka. Ka kalla yanzu wani bala'i ne bai sabko muna ba, kuma da sauƙi ha, dan kaga tahiya ake, wallahi in ba a gyara ba abin da zai zauwa gaba ya shi halin da ake ciki yanzu. Allah ji kan Malam Jafar ya ce ka ga mace ta yi kwalliya ta hito saman titi, ke da aka ce kan wanda ya ga kwalliya ki sai wanda ya biya sadaki, amma ki hito saman titi kyauta kowa na kallo, sai wanda ya ce yau ashe dama haka kike, shi me za da ke? Musamman yanzu wannan fantar inda suke ga huska, in ka ga wata ko da dare sai ka har ayatul kursi, sai daga baya ka gane ita ce, sai ka har Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ka ji tana babani ce, saboda mi ba haka Allah ya yi ta ba. Sai mi ka yarda akwai wasu mala'iku wanda su kuma aikin su rubuta aikin da kai ne. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da ɗayan mu zai face Allah ya wakilta da mala'iku wanda za su rubuta wannan magana. Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu da'iruhu fi unqi. Allah ya ce dukkan mutum da ka sani maza ta ya mishi wata na'ura ta arisre ma a wuyan shi. Dukkan mutum, duk ɗumumuwan da kake da duk abin da kake yi, sai an zo alkiyama Allah ya hiddo wannan na'urar daga cikin jikinka. Kaga duk ta ɗauki rayuwarka kakkaf in ta baki ɗaya. La haula wala quwwata. Uwa, mu ji tsoron Allah a ɓoye da sarari. Wannan a gulguje. Sai kuma mi kai imani da manzannin Allah. Duk annabin da aka ce ma ya zo duniya, duk manzan da aka ba da labari, ƙur'ani ne ko hadisi ne, ka yarda da shi. Amma kaiwa ne Allah ya aiko ma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ka yarda akwai wani yini wanda ake ce ma ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari ya ce fa'iza ja'at tammatul kubra, ranar da uwar bala'i ta zo. Jika ji uwar bala'i. Nan duk masiwa da ka shiga duniya me kake cewa? Ka shiga bala'i ko ka shiga uku ko? To in dai baka taba ganin uwar bala'in ba wadda ta aihe shi, to bari ita ce alkiyama. Ita ce alkiyama, uwar bala'i kenan. Duk wani bala'i da kake kallo ana yi duniya, to wadda ta aihe shi ita ce alkiyama. Me za a yi? Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhi, ranar da dan uwa zai gudun dan uwan shi, wa ummihi wa abi, kaga mutum yana gudun mamashi wadda ta aihe shi, a kaga mutum yana gudun baban shi wanda ya aihe shi, wa sahibatihi wa bani. A mataka nan wadda take ce ma mai gida in ba kai ba sai rijiya, daga ta ga bala'in alkiyama, ha ba ko ganin ka ba ta yi gaba. Shi yasa ka ba Allah kawai shine zai baka aminci a wannan ranar. Kaje tana ta ruda ka ta kai ka ka hallaka, shine mi ka mutu Allah ya azabtar da kai mana. Allah ya ce za ka ga mi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Sabida bala'in wannan ranar Allah ya ce kowa yana ta kanshi. Ranar alkiyama nafsi nafsi. Annan Muhammad sallam ya ce alkiyama ko kowa zai tashi ne sintar. Aisha ta ce inna lillahi ya Rasulullah, da mata da maza sintir, mutum ya ta ce kowa sintir zai tashi. Ya ce Aisha lallai ke yarinya ce, me yasa? Ya ce biki san menene alkiyama ba. Annabi ya ce mata bala'in da ke da kwai a alkiyama ya hi ƙarhin ka kalli mutum ka gane santir yake. Yanzu nan wurin ko gobara ta kama cikin gida, Allah kiyaye, baka ga wani na iya hitawa babu wando ba, sai ya hito ya hito cikin bala'in, ya ji iska ya buge shi, sai ya gane ashewa shi babu riga ya hito. Ko to kallin bala'in wutar duniya kenan, kuma bata ci mutum ba.
To yanzu me kake tsamanin wadda wutar ta fara ɗan lasarta, ta cinye mata hijabi, har ta fara kama zanin, ta yi wurgi da zanin, ta gane babu shi ta hito. To balle alkiyama. ‘Yan uwa, Allah ya iya tanadin bala'i. Wuta, wuta, la haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce wuta tana da reshe 70,000. Duk reshe guda mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. Reshe 70,000. Kuma duk reshe guda mala'ika dubu, ‘yan uwa, cikin mala'ikun nan akwai wanda zai iya ɗaukar duniya baki ɗaya ya juye ta, ba wanda ya sanya a kai. To amma su ne inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, alƙiyama kenan. Allah zai zauwa tare da mala'iku sahu sahu. Waje a yawma idin bi jahannam, jahannama ma ranar za a zawa da ita. To nan ne fa annabi ya ce wutar da mala'ikun suka taho da ita, kai yanzu ba wai mala'iku ba, ko ƙatta ne masu jin ƙarfi, a ce ƙato 70,000 so 70,000 ya riƙe abu, ya kake ganin shi? A kai a cire ƙatta ko ɗan jarirai, duk igiya guda jariri 70,000 ya riƙe nan, nan dubu kalluha a to balle mala'iku. Amma annabi ya ce wutar tana jan su suna janta, da ta yi wani ƙugi ta zabura ta kubce musu. Annabi ya ce ba dan sun yi sauri sun kama ta ba, da duk wanda ke alƙiyama sai ta cinye shi. To dan uwa, wani bala'i zai kai ni ko zai kai ka ko zai kai mu mu haɗa cikin wannan wutai? Ka ƙaurace kawai. Yau fa duk wani ƙibugu da ka sani a duniya, babu ƙibugun da zai hana mala'iku su liƙa maka shi.